A ranar Subudu 28 ga watan Juwan wannan da muke cikinsa a zauren taro na Mahatma Gandhi, wanda ya samu halartar illahirin mashawartan na ƙasa, wakilan al'umma a jagorancin shugaban majalisar Dr. Mahmud Haruna Jingarai. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce ya zuwa yanzu dai fatan da al'ummar wannan ƙasa ke yi zuwa ga wannan majalisar shawara shine na a ga cewa an samu sauyin tafiyar al'amurra a cikin wannan ƙasa, ganin cewa akwai tarin buƙatu da kuma tarin koke-koken al'umma a wannan lokaci a cikin wannan ƙasa. Yayin da kuma a wannan mako ne matasa na ƙasashen Afirka na yankin Sahel, IOS, na Togo, na Chadi suka halarci babban zaman taro na farko na matasan yankin Sahel kin wanda ƙasar Nijar ta karɓi bakunci a wannan shekara. Jaridar La Patrie ta ce a zauren taro na Mahatma Gandhi birnin Yamai ne wannan zaman taro ya gudana a ƙarƙashin jagorancin Firaministan ƙasar Nijar Ali Lamine Zeine da samun halartar ministocin matasa na ƙungiyar IOS. Wato ta ce zaman taro ne wanda ya gudana domin baiwa matasan damar tattaunawa da juna akan tarin buƙatun matasan domin samun ƙarin ci gaban tafiyar harkoki a cikin waɗannan ƙasashe yayin da ake neman samun ci gaban. A nan haka kuma rusau aka yi, wato cewa a wannan mako ne matakin da hukumomin da'irar birnin Yamai suka ɗauka na kora da wargazar da tarin shaguna da bankaɗar da tarin kayayyakin kasuwanci da matakin koran mazauna yankin share ka zauna Sancirvert birnin Yamai ya soma aiki, inda ganin cewa wa'adin da aka baiwa 'yan kasuwa mazauna wannan yankin na share ka zauna na cewa su tashi daga wannan guri ya cika, inda nan take matakin ya soma aiki ta hanyar amfani da ɗanɗan ƙaro. Hukumomin suka soma tayar da jama'a a wannan guri da runhuna da masu sana'o'in ƙarahunan motoci da 'yan karam-karam da masu sayar da motoci da masu filaye da gidaje. Ta ce an kiyasta cewa sama da mutane 4,000 ne aka gano cewa suna zanne a wannan yankin ba kan ka'ida ba. Al'umma da aka tada a wannan gurin ta yi ta yin kuka da ƙorafe-ƙorafen cewa ba a yi mata adalci ba. Yayin da kuma a nan haka da sunan shi na gwani na gwanaye gwarzo kana jajirtaccen fasihin ɗan faɗi tashi na neman samun ci gaba da samun haɓakar harkokin tattalin arzikin ƙasashen Afirka, Champion na ZLECAf, cewa da tsohon shugaban ƙasar Nijar Isuhu Muhammadu ya halarci wani babban zaman taron shekara-shekara na babban bankin Afirka wadda ke tallafawa tafiyar harkokin kasuwanci, cewa da zaman taron Afrexim Bank ta neman inganta hanyoyin samun ci gaban harkokin kasuwanci da tattalin arziki a ƙasashen Afirka. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce lalle haka take, ita dai wannan banki ta gayyaci tsohon shugaban ƙasar Nijar Isuhu Muhammadu da sunan shi na champion na ZLECAf domin halartar wannan zaman taro wanda babban birnin Abuja, Najeriya ya karɓi bakunci a wannan shekara. Wato malam zaman taro ne wanda ya tara wakilai sama da mutum 6,000 tare da masu hannu da shuni, masu hannun jari, masu bayar da tallafi da sauran shugabannin Afirka, inda aka kwashe tsawon kwanuka ana tattaunawa da juna. To malam a nan ne mai girma tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu ya ɗauki magana inda ya bada irin tashi gudunmawa da tarin nashi shawarwari da kuma bayyana irin hanyoyin da suka dace a bi don cimma burin da aka sawa gaba akan tsarin tafiyar harkokin wannan banki. A ƙwarai kau daman ka san a nan da ya kai wannan lokaci wannan ƙarni babu wani zaman taro da za a tahiya a ce an yi ko an gudanar da shi in dai kan batun inganta harkokin tattalin arziki ne a Afirka, a sai an gayyato shi, sai an yi da zaki, saboda ka san ba na wasa ba ne, gwani ne kuma gwani na gwanaye, Allah dai ya bada kai ayato kuma da dafa namu ne. To shi yasa wannan zaman taro na wannan bankin da aka yi haɗuwa ta 32 a bana, zaman taron bankin ya ce to kaga dole fa sai an kirawo Isuhu Muhammadu tsohon shugaban ƙasar Nijar, shi ma ya zo tunda yana da basira da tarin hikimomi da dabarun aiki. Isuhun kuma ya je, kuma da shi aka yi. Ka ji aiki. Malam ko kana gani nan fa albarkacin zaman taron magadin nan gari na ƙasa da aka yi a birnin Zandar a wannan mako a ƙarƙashin jagorancin ministan cikin gida General Muhammadu Tumba. To a albarkacin wannan zaman taro da aka yi a Zandar wannan makon, fadar masarautar Zandar da Magaran ta karrama ministan cikin gida Muhammadu Tumba bayan da ya kai mata ziyara a wannan mako. Yo kaga abin kai malam, tun daga bakin ƙofar masarautar Zandar kaɗe-kaɗe malam na gargajiya da al'adu na da Magaran Zandar, minista ya sha kiɗi wanda ya samu kyakkyawan tarbo daga mai martaba sarkin Zandar.
Zandar Abubakar Sanda da fadawansa. Abin kaga abin kai malam, a ran nan kai ka ce ranar sallah aka hito cikin hikima malam, Damagaram ta fiddo kayanta na al'adu ɗaya bayan ɗaya malam, kaɗe-kaɗen nan, waƙe-waƙen nan, raye-rayen nan, kayan tarihi, kayan al'adu, kayan gargajiya, irin abin da ka sani dai a Damagaran Zandar a ran nan an fiddo shi domin karrama ministan cikin gida Muhammad Tumba. Wato hikima ce aka yi domin tunawa da tarihi da irin tarin basirar da Allah ya ba masarautar Zandar a gurin yaƙi tun isowar Turawan mulkin mallaka a Zandar, inda bayan wasannin al'adun a nan ne masanin ilimin tarihin masarautar Zandar ya ɗauki magana, inda shi kuma a nashi ɓangare dalla-dalla ya bayyana wa ministan cikin gida Tumba irin hikima da basirar da masarautar Zandar ta dinga yin amfani da ita a lokacin yaƙi da Turawan mulkin mallaka, wato ga irin jajircewa da tsayin daka da dauriya da juriyar da masarautar Damagaran Zandar ta yi a isowar Turawan mulkin mallaka, hatta da wannan tsohon fasali, wato plan de guerre, wato na irin tarin hikimomin yaƙi da marigayi tsohon sarkin Zandar Ahmadu Koran Daga da Ahmadu Ɗanbasa da sarki Tanimu suka yi amfani da suna yaƙi a lokacin isowar Turawan mulkin mallaka. Su Ahmadu Koran Daga jajircewa suka yi, suka nuna ina ka san nan ne aka jirkitar da mai jan kunne Kafitan Kazemaju, a can ne kayan can suka buge shi. To da an nuna wa Tumban ya yi farin ciki kuma ya ji daɗin hakan, ganin cewa wannan kyakkyawan tarihi ne wanda ya kamata a yi tattali. Gashi ko malam kana gani fa ko a wannan lokaci sarkin Zandar Abubakar Sanda daman ka san ya goge ga dai abin da ya shafi iya tafiyar da mulki da iya jagorancin al'umma tun zamanin Kunce, kuma kaga ko a yanzu fa sarki bai gaji ba, sarkin Damagaran Zandar bai gaji ba, wato ganin cewa ga duk abin da ya shafi tsarin tafiyar da harkokin ƙasa ne ko wani abin da ya shafi kariyar hakkin ƙasa ne da tattalin tsarin tafiyar al'umma, to kaga sarkin Zandar a cikin tahiyar shi ma yana kawo tashi gudunmawa. To a nan ne sarkin Zandar Abubakar Sanda ya yi wa ministan cikin gidan kyautar doki, ƙasaitaccen doki wanda aka saka wa kayan gargajiya na dawaki. Minista Tumba ya yi murna, ya ji daɗin hakan, ya nuna farin cikinsa ga irin yadda ya samu wannan kyakkyawan tarbo daga masarautar Zandar Damagaran a jagorancin mai martaba sarki Abubakar Sanda. Allah ya ƙara lafiya da kariyarsa, amin. To daga nan kuma sai a makon gobe idan fa Allah ya yi.